Mai unguwa da mai gari suka ebo 'yan daba da makamai suka tare hanya, wai ba za a wuce ba.
Ka mana rahoto cewar an tsallaka gidansa, an kwashe masa kayayyaki kamar su laptop.
In yi magana a kowanne za su biya mun kuɗin beli, gaskiya ba za su iya biya mun ba in suka ji abin da ni kuma gaskiya ba na so su ji.
COVID-19 ya je gida kuma ya je developing COVID-25 talauci.
Waɗannan da ma wasu ƙarin labaru da rahotanni masu ƙayatarwa gami da ɗebe kewa na makara a cikin akushin shirin Ke Duniya na wannan ƙadami. Ku dai kawai ku gyara zama, ku kuma ɗan dakace mu kaɗan ba da yawa ba.
Wani sai ka ce na ku da kumanta a nemo kuɗin nawa ya kira kamfanin sufuri.
Abban Suhaila, kayan abincin mu fa ya ƙare, gashi kuma babu Magi, kuma wankin yaran nan gaba ɗaya ya taru da yawa. Kaga dole a siyo Omo da sabulu.
Kwantar da hankalinki uwar gida, domin kuwa zan shiga kasuwar Mira domin siyan dukkanin kayan bukatu na gida a kuma kawo min su har gida.
Wato Mira ta sake bullo da wasu garaɓasar ga kanawan daba kenan?
Ba shakka wannan haka yake uwar gida, domin dukkanin masu ƙanana da manyan shagunan kayayyakin masarufi, wato kayan amfanin gida, masu sai da wayoyi, kwamfutoci da kayan gyaran su, turarurruka da masu kayan kwalliya da gyaran jiki, haɗi da dukkanin masu masana'antu da ke sarrafa kayan buƙatu na yau da kullum, haɗi da masu gidajen abinci wato restaurant, za su iya rajista ta manhajar Mira a kan adireshin su www.mirataxi.com/merchant domin yin rajista su kuma tallata kayan su kyauta. Za kuma ku iya samun jami'an Mira a kamfanin su da ke Gaida House da ke ƙofar Ɗan Agundi, ko kuma a tuntuɓe su akan wayar tangarawo kamar haka: 08082099909. Ni ma yanzu zan yi oda domin siyan kayan masarufi a kasuwar Mira kuma a kawo mana yanzu yanzu nan har gida.
To mai gida, harkar taxi da daidaita sahufa.
Har yanzu za ku iya tafiye-tafiyen ku kamar yadda kuka saba.
A yanzu kuwa zan yi wasu goggo da su adda waya domin su sama wa kayan su kasuwa a cikin kasuwar Mira. Ni kuwa da ku yanzu sauƙi ya zo, ba mu ba shiga kasuwa ko shaguna domin siyayya, tun daga kasuwar Mira ta wayoyinmu. Madalla da Mira, Mira gidan sauƙi.
To madalla. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanka da wannan lokaci. Sannu mu da arzikin sake kasancewa da juna ta cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan kadami. Rukayya Abdullahi mai da ke yi muku sallama mafificiyar kima da kamala, tare da farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin sabon shirin Ke Duniya na wannan rana. Shirin da har kullum kan yi zabarin zaƙulo maku sayyahan labarai da rahotanni da ke wanzuwa a doron duniyar nan ta Maliki Yaumiddini. Baya ga baje kolin sakamakon zuzzurfan binciken kalanta kokin masana da ke da jibi da rayuwar al'umma. Duka dai da nufin kawo warwara kan matsalolin jama'a na yau da kullum. Shirin dai na zuwar muku ne ta kafar yada labarun Garanti Rediyo Hasken Al'umma da kan yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. Shirin naku na wannan lokaci zai faro ne da batun wata sato kasa katsi da ta balle tsakanin wani sabon ango mai suna Mubarak Haruna, wanda ya angwance tun ranar Lahadin da ta gabata. Amma kuma mai unguwar yankin da zai zauna da jama'arsa suka farwa zugar 'yan kai amarya da adduna da wuƙaƙe, lamarin da ya sa har ake zargin angon ya kwana a caji ofis ɗin 'yan sanda maimakon a ce a ɗakin amaryarsa ya kwana. Tun asali dai sabon ango ya bayyana wa filin Ke Duniya cewa lokacin da angwaye suka ɗauko masa amaryarsa suka nufi waccan unguwa ta Gayawa, ma'ana dai inda zai zauna kenan, sai kwa suka rangada masa kira a waya, suka kuma shaida masa cewa an fa hana su fitowa bayan da suka je suka dire masa amarya. Sakamakon mai unguwar wannan unguwa da yaran unguwar sun tare su da adduna da wuƙaƙe, suna ƙorafin cewa 'yan kai amarya na wucewa da gudu. Kana kuma mai unguwa ya koka cewa ba a auren yaran unguwarsu, sai dai a auro 'ya'yan wasu, amma su 'ya'yansu na nan jibge babu aure. A don haka ne ma Suka far musu cewa ba za a wuce ba bayan da aka samu aka miƙa waccan amarya gidanta da ƙyar. Ga dai ƙarin bayanin ɗauki ba daɗin da aka sha daga bakin sabon ango Mubarak.
Sun wuce sun kai amarya, sai suka dawo a nan unguwar Tashar Bala, mai unguwa da mai gari suka ebo 'yan daba da makamai suka tare hanya, wai ba za a wuce ba. Aka ce musu me ya faru, suka ce an zo an wuce musu da gudu an dawo ba za a wuce ba. Mutane sai dai zo su sai waje su gina unguwa, ba za su auri 'ya'yansu ba, sai dai su je su ebo wasu daga wata unguwa su kawo, don haka su ba za su yarda da wannan ba. Aka samu dai aka babba su haƙuri, suka nuna kamar za a wuce, motocin da suka to suka faffasa musu gilasai, suka jiyo mutane raunuka, mata da maza da yara ƙananu, da masu baburan adai sau da suka faffasa musu gilas da na motoci.
Sai dai a ɓangaren amarya Amina Ishaq cewa ta yi tana cikin ɓacin rai, kana kuma ba za ta tare a wannan gida ba har sai an ɗauki matakin wannan cin mutunci da aka yi musu.
Muna fatan dai a bi mana haƙƙinmu, duk abin da suka yi muna so a rama mana. Eh to, yanzu an ɗau mataki za mu tare a gidan.
Kasancewar lamarin ya shafi jami'an tsaro na 'yan sandar Kwana Huɗu, mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdul Haruna Kiyawa kan cewa ko yana da masaniyar wannan labari, inda ya ce tabbas wannan rahoto ya riske su, har ma ya adar mana da abin da ake ciki a daidai wannan lokaci.
Mun samu rahoto wannan mara daɗi a police station ɗinmu da ke Kwana Huɗu akan cewa wasu sun je sun tara motar amarya, sun fito da makamai, suna neman yin fada da kuma yunkurin dukan waɗansu aure, wanda mun je da gaggawa mun taro mutane da dama, yanzu haka suna hannun mu. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa bincike a kansu domin a gano musabbabin dalilin da yasa suka aikata wannan aika-aika.
Kazalika, daraktan kare haƙƙin 'yan adam na ƙasa reshen jihar Kano Karibullah Yahaya Lawan Kabara ya ce a ɓangaren su za su tsaya tsayin daka kan wannan lamari, duba da binciken da suka gudanar, suka kuma tabbatar da cewa ango ba shi da wani laifi sai dai mai unguwa. Kaga kenan reshe ya juye da mujiya, in ji Karibullah Yahaya Lawan Kabara.
Yanzu haka wanda ake zargi an kama shi, mai unguwa kenan. Da haka za mu ci gaba da bibiya sai mun tabbatar an hukunta shi kamar yadda doka ta tanada, kuma ya biya duk haƙƙin mutanen da ya fafasa motoci. Wannan shine ake cewa reshe ya juye daga mujiya. Tunda da yana ganin ya amfani da wasu police daga gefe, to kuma yanzu gaskiya ta yi halinta, abu ya dawo kan shi. Dama an ce za ka haɗa rami ka haƙa shi daidai da kai na mugunta.
Daga bisani ya ce za su tsaya kai da fata a baiwa kowa haƙƙinsa, musamman ma abokanan ango da aka yi wa rotsan mota. To sai mu ce Allah ya kyauta wannan aiki da Hausawa kan ce ɗaukan duman magaji da nishi. A yayin da ake zargin mai unguwar wani yanki ya ɗebo 'yan sara suka suka tarwatsa 'yan kai amarya a yankin unguwarsa, har ta kai an yi rotsan motoci da jiwa angwayen muranan raunuka gami da 'yan kai amarya. Al'amarin da ya bar baya da ƙura, tunda har ta kai amarya ta ce ba za ta tare ba sai an yi wa tufkar hanci, domin kuwa ba ta da masaniyar me zai je ya dawo. A nan ma dai wani matashi ake zargin ya haura wani gida ya kuma yashe musu 'yan kayayyaki. Sakamakon haka aka gurfanar da shi gaban kotun majistiri mai lamba 30 da ke Gyaɗi-Gyaɗi Court Road ƙarƙashin jagorancin majistiri Awwal Yusuf Suleiman domin amsa ƙunshin tuhuma. Ga dai Hafsat Kailani Rabi'u da ci gaban rahoton yadda ta kaya a kotu.
Ana zargin Yusha'u Sa'id da laifin shiga gida ba izini haɗi da ɗaukan kayan da ba nasa ba. ASP Halliru Muhammad Gwarzo ne ya karantawa matashin takardar tuhuma, inda ake zargin sa da shiga gida ya kuma jidi kayan sawa saiti shida da kuɗinsu ya kama naira 40,000, sai atamfofi guda huɗu wanda su ma kiyasin kuɗinsu ya kai kimanin naira 14,000, haɗi da waya ta hannu da kuɗinta ya kai kimanin naira 24,000. Take kuma matashi Yusha'u ya amsa, sai dai ya ce yana neman sassauci, ba zai ƙara aikata makamancin hakan ba a nan gaba. Kasancewar an sami kayan sa'ilin da hukumar 'yan sanda take gudanar da binkitanta ne ya sa majistiri AY Suleiman ya yanke masa hukunci na nan take ƙarƙashin sashi na 129 sakin layi na 7 da 8 na kundin sabuwar dokar ACJL. Kotun ta yi wa matashin ɗaurin watanni 2 a gidan gyaran hali ko zaɓin taron naira 10,000. Kammala shari'ar ke da wuya muka ji ta bakin wanda ake zargin.
In yi magana a kowanne za su biya mun kuɗin beli, gaskiya ba za su iya biya mun ba in suka ji abin da ni kuma.
Gaskiya ba na so su ji. Ko 'yan uwana waɗanda ba na so su ji. Ai ba su ne za su biya mun kuɗin ba. Wani ɗan uwana ne. Gara in ya zo nan ya ji ba dai ji a rediyo ba. Ta yi mun adalci a yanda ta yi mun. Kawai Allah shi kiyaye gaba.
Hafsa Kailani Rabi'u ke duniya.
To Allah ya kyauta. Sa'ilin da ake zargin wancan matashi da kunshin tuhumar cewa ya aikata aika-aika irin su ta da'u fataken dare har ta kai an gurfanar da shi a gaban kuliya Manta Sabo. Idan muka niki gari zuwa jihar Jigawa kuwa, rundunar 'yan sandan jihar ta yi nasarar cafke wani barawan zauna a nan Kano wanda ya fice wajen siyan kayan satar da aka farauto a gidajen wasu bayan Allah ta hanyar da bata kamata ba. SP Audu Jinjiri shine kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Jigawa. Ya yi wa wakilin mu Idris Usman Alhassan Rijiyar Lemo ƙarin haske kan yadda rundunar tasu ta yi nasarar damƙe masu dogon hannu da waɗanda ke goya musu baya.
Mun samu rahoto daga wani bawan Allah da ke zaune a nan Indian Quarters da ke nan ƙaramar hukumar Dutse ranar 28 ga watan biyu shekara ta 2020. Tun da ya kawo mana rahoto cewar an tsallaka gidansa an kwashe masa kayayyaki kamar su laptop wacce aka yi mata kiyasin kuɗi 170,000, wayar hannu wacce aka yi mata kiyasi 40,000. Tun hakan muka karɓa wato wannan korafi kuma muka ci gaba da bibiya. A ƙarshe Allah ya mana gamo da katar muka samo mutum biyu, wato wani Kabiru Abdullahi da Kabiru Nasiru yan ƙaramar hukumar Taura, wanda kama suke da wuya suka ɓara to lallai su ne suka tsallaka wannan gida suka kwashe kaya, kuma har suka ci gaba suka ba mu labari cewa akwai mai sayan kayan sata a gurin su da yake zaune a nan Gadon Kai Kano, inda yake shi ma muka bibiye shi muka kama shi mai suna Ahmed, wanda kuma yanzu magana da muke da kai ana gudanar da bincike, kuma da zarar mun gama za mu gurfanar da su a gaban kotu.
To ai dama ƙarshen tuka-tiki tuk, kazalika rana dubu ta ɓarawo, rana guda ƙwal ita ce ta mai kaya. Idan muka dawo jihar Kanon Dabo kuwa, a nan ma shugaban ƙungiyar kwadago ne na kamfanoni masu zaman kansu na ƙasa reshen jihar Kano, Kwamarad Ali Baba, ya bara dangane da annobar cutar nan ta COVID-19, inda ya ja hankalin 'yan kwadagon kamfanonin masu zaman kansu da su killace kawunansu kuma su bi umarni game da abin da ma'aikatan lafiya ta faɗa. A cewar Kwamarad yayin ganawarsu da wakilinmu Safiyanu Haruna Kutama.
Muna fadakar da ma'aikata mambobinmu su bi duk dokokin da aka tanada daga ma'aikatan lafiya na wanke hannu, a yi amfani da sanitizer, a daina ba mutane hannu, duk wannan ba su ilimi a kai. Kuma su daina yawo, su daina shiga cikin cinkoson mutane, duk wannan muna ba su ilimi wannan su kiyaye. Akwai kamfanonin da suka zo su ma da matsalolinsu, mun zauna mun tattauna yadda kamfani ba zai cutu ba kuma ma'aikata ba za su cutu ba, abun da muke yi dai yanzu. Amma abu na muhimmi shine rayuwa tukunna. In an samu lafiya, kagan komi za a iya zauna a tattauna a samu matsala. Ma'aikaci kuma kar ya je gida COVID-19, ya je gida kuma ya je developing COVID-25 saboda talauci.
Kazalika Kwamarad Ali Baba yana ganin ya fa kyauta a ce gwamnati ta yaba wa kamfanoni masu zaman kansu duba da yadda suke ɗaukar matakai game da ayyukansu, musamman ma game da ɓallar wannan cuta ta corona.
Ya kamata ma gwamnati ta ba kamfanoni masu zaman su tallafi, saboda kamfanonin da na sani da yanzu wanda suka zo wurin mu cewa suna so su rufe, kuma muka tattauna yadda za a biya ma'aikata da su, sun yi rawan gani. Ya kamata ma ce gwamnati ta tallafa musu saboda su ci gaba da mafita a wannan corona din.
Kwamarad Ali Baba kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kwadago na kamfanoni masu zaman kansu. To mu dai a nan sai dai mu ce fatan za a yi duba na tsanaki dangane da abin da Kwamarad ya faɗa. Mai sauraro, kar dai ka sha'afa, kana sauraron shirin Ke Duniya ne daga ɗakin yaɗa shirye-shirye na gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma. Kafin kuma shirin namu ya ɗora, bari mu ɗan tsahirta mu kuma kai ziyara teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Wow! Habibi na, irin wannan gwangwaje min kayan ɗaki na da kai? Kai, Allah iban mu tare.
Ina yaya babba, ai ba ke kaɗai aka gwangwaje da kayan ɗakin nan ba, sai ma kin shigo ɓangare na abun ma ba a iya magana.
Ƙanwata kenan, ke kin ga dan ƙareren gadon da ya siyo mini? Duba Dubai da fa ki gani, irin na hajiyoyin birni, ga kujeru galla galla, ke ba a cewa komai.
Ku dai iyalai na ku sha kurminku, ai wannan kaɗan ma kenan daga aikin BB Gidan Gabas General Furnitures and Electronics. Su ne suka shahara wajen kawo galla-gallan kayan ɗaki, kayan ofis, kitchen, hotels da dai sauransu. Ga kayan electronics kamar dutsen guga, TV plasma, cooker gas, freezer, air condition da dai sauransu.
BB Gidan Gabas General Furnitures and Electronics, babban shagon su yana nan a kan lamba 46 Ibrahim Taiwo Road, ko kuma ɗaya shagon nasu mai lamba 48, shi ma Ibrahim Taiwo Road a kasuwar Kantin Kwari, ko ku tuntuɓi Bashir Bello a kan lambar waya 08037604552 ko kuma 08023826338, ko kuma Abdullahi Bashir a kan lambar waya 08066214412, ko kuma Yusuf Bashir a kan lambar waya 08102385625, ko kuma Ahmad Salisu a kan lambar waya 08136564939, ko ku tuntuɓi Abdullahi a kan lambar waya 08034701735.
BB Gidan Gabas
shine zaɓinmu.
Marhabin lalanku. Barkanmu da dawowa. A yayin da shugaban ƙungiyar 'yan kwadago na kamfanoni masu zaman kansu na wannan jiha ke jan hankali ga jama'ar su kan killace kai, sakamakon zargin da ake yi cewa daga cikin jami'an da aka jibge kan iyakoki wasu daga cikin su na karɓan na goro, hakan ta sa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Habu A. Sani, haɗin gwiwa da daraktan hukumar tsaro ta farin kaya ta jihar Kano, Alhaji Alhassan N. Muhammad, sun kai ziyarar bazata ga iyakokin ƙasar nan domin ganin yadda abubuwa suke gudana a yankunan. Da yake jawabi ga jami'an 'yan sanda da tawagar likitoci haɗi da jami'an tsaron farin kaya da sauran hukumomin tsaro, CP Habu A. Sani ya ce jihar Kano jiha ce da ta yi fice wajen zance guda, don haka ne ma ya yi gargaɗi ga sauran masu gudanar da haramtattun ayyuka a wuraren kan su daina, su kuma tabbatar da bayar da gudunmuwa domin ganin ci gaban abin da aka sa a gaba. To sai mu ce Allah ya sa wannan gargaɗi ya shiga kunnuwan waɗanda aka yi domin su, domin kuwa idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Kafin na je ga hadima da ta shirya mana rahoto game da tarihin unguwanni, ga Firdausa Adam Zakirai ɗauke da rahoto dangane da kumallon mata, wato kishi.
Kishi ko kishiya dai a yanzu ya zama ruwan dare ga wasu matan, inda suka rufe idanunsu wajen aikata abin da bai dace ba kan ƙoƙarinsu na ganin sun hana mazajensu ƙarin aure saboda buƙatar kai wadda ba ta addini ba. A ɓangaren zafin kishi dai, matan yanzu sun bambanta ne da matan da ke gudanar da nasu kishin. Akan hakan ne muka ji ta bakin wasu iyaye, shin koya kishi yake a zamanin da?
Amma ba a yin komai. Sai dai a ce miki zan miki yar uwa, ba zan maki kishiya ba. Kishiya me kishiya? Yar uwa ake cewa, ba a sa kishiya. Kuma a yi zaman lafiya, kai zaka sada gidanka, ka haɗa kansu, ina yi bari na bura. Kar ka so wata ka ƙi wata. Allah ina ganin ka da abin da ka yi.
Wasu mata a Kano sun bayyana mana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da kishi ko kishiya.
Wallahi tallahi ba na son kishiya. Inda za ta zo ma a yi zaman lafiya, ta zo a rungumi mijin a zauna lafiya da daɗi da ba daɗi to da daɗi. Amma yanzu kana zaman zaman ka, yanzu so ake a zo a raba ka da mijin.
Malam Naziru malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, inda ya mana ƙarin haske dangane da matsayin kishiya addinin Musulunci.
Kishi dai a Musulunci ya kasu kaso kaso. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kishi yana daga imani. To, amma ba irin kishi wanda ake so addini ya yarda da shi shine Ki kishin mijinki akan abin da duk zai kawo masa ci gaba, ba abin da zai kawo masa ci baya ba. Ba irin yanzu kaga in alheri zai zo wa miji, in ta ɓangaren wata ne, to matarsa duk yadda za ta yi ta kare kai ya zo masa, to za ta yi. To irin wannan kishin shine addini ya yarda da shi, ba kishi na yanzu da za a zo har ta kai da kisa ba. Ki kishin mijinki yadda dukkan asirinsa zai rufu, ki kishin wannan.
Fatan dai mata za su kasance masu yin kishin da ya dace. Firdausa Adam Zakirai, ke duniya.
To an gaishe ki Firdaus. Fatan waɗanda aka aika wannan saƙo domin su za su amfana su kuma kiyaye a yi kishi irin na musulunci wanda musulunci ya yadda da shi. Yanzu kuwa ga Hadima Farida Sani ɗauke da tarihin unguwanni.
A shafin namu na tarihin unguwanni a wannan makon muna tafa ne da tarihin unguwar Limawa a Hotoro da ke karamar hukumar Nasarawa. Ga tarihin unguwar Limawa daga bakin mai unguwa Malam Suleiman Bala, wanda wakilinmu na filin Ke Duniya Hassan Abba Giginyu suka samu tattaunawa da shi.
Tarihin ta da ake cewa Limawa, unguwar limamai shi ainihin sunanta na tarihi. Kowace unguwa da sunanta, amma sai sunanta Lima ake cewa, amma unguwar limamai shi, unguwar limamai aka ji ake cewa Limawa. To abin da muka sani kenan wanda yake an sanar da mu, mu ma ba mu muka ayin mu ta zo ba Limawar. Haka take a tarihin. Ka gane a shekarun da yawa, tun da dai ka san ni a yanzu dai gaskiya ka san na fi 70. To kuma tsohona shi ne ainihin ya yi mana tarihin wannan cewar ainihin sunanta kenan unguwar limamai aka ji ake cewa Limawa.
Tarihin unguwar Limawa kenan da kuka ji daga bakin Malam Suleiman Bala. Farida Sani, shafin tarihin unguwanni Ke Duniya.
An gaishe ki Farida, fatan wani makon za mu ji ki da tarihin wata unguwar. Nusaiba Abdulaziz Muhammad har kullum ita ke hidimar karanto saƙonninku. Yanzu haka tuni ta shirya tsaf domin karanto saƙonnin naku kamar yadda ta saba.
Za mu fara karanto saƙonnin da kuka turo mana akan rahotannin da kuka saurara a jiya, da saƙon Mansur Tolman mai fati da Inuwa Shado Ƙofar Reka da kuma Dini Tela Hadada Kwanar Tukari, inda suke cewa masu tsallakowa ku shigo jihar Kano ta barauniyar hanya, Allah ya shirye ku, wannan ai karya doka ne. Waɗannan mutane da suka saka wuta a makabarta, Allah ya shirye su. Sako daga Fatima Sufa Princess Hotoro. Allah sarki masu gobara, Allah ya kiyaye gaba. Daga Ruki Larki. A gaskiya mu ji tsoron Allah, duk daren daɗewa dai nan makabarta ce gidanka. Daga Ahmad Mutaka da ke Yalwa Madigawa. Ke duniya, wuta a makabarta, Allah kai mana magani. Daga Rikayya yar ƙwarai Tsamiya Babba. Muna jin daɗin rahoton da magani a gonar yaro, Allah ya ƙara basira. Sako daga Mami Maman Khalil amaryar Abba City Boy. Sai kuma waɗanda kuka turo mana sakonninku na fatan alkhairi, muna godiya. Nusaiba Abdulaziz Muhammad, Ke Duniya.
An gaida mai hidimar sauke nauyin saƙo. Rankatakaf da wannan shirin Ke Duniya zai ban kwana da mai sauraro, kar dai kumanta. Za ku iya turo mana da saƙonninku game da dukkanin rahotannin da muka kawo muku ta cikin wannan shiri na Ke Duniya. Kazalika kuna da damar shaida mana abubuwan da ke faruwa a garuruwanku da ma unguwanninku a ƙoƙarinku na san duniya ta sani, amma fa ku tabbatar da hancin labarin. Kar ku sanar da mu wai ko kuma labarin ƙanzan kurege, domin da ya ƙaurace wa kadadar ƙarya, alabashi mu kuma mu zurfafa bincike don gano gaskiyar lamari, ko kuma kwarmata wa mahukunta domin isar da buƙatar ku zuwa gare su domin da ya samun mafita kan lambar waya kamar haka: 07037613351. Yanzu kuwa a madadin kafatanin abokan aiki, musamman jami'an da ke tiritiri wajen zaƙulo maku sayyahan labaru, sai ɗalibai masu sanin makamar aiki, Safiyana Haruna Kutama har kullum shi ke hidima wajen tace shirin. Dukkaninmu ƙarƙashin jagoran shirin Suyuɗi Isa Jibril Bichi, Ruƙayya Abdullahi Maida da na gabatar nake du'a in amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku masu sauraro da alkhairi.